Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Zafin Hawaye Na, wanda Bilkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a farkon labarin mun ji cewa babban gida gida ne mai daɗaɗɗen tarihi, gida ne da ya tara dubban jama'a wanda duka suka fito ta tsatso guda, gida ne wanda ya zamo gagarabado a cikin unguwar da maƙotansa, gida ne da duk unguwanni da ke kewaye da su ke Allah wadaran da su saboda tantirancin yaran cikin gidan. Gida ne wanda in ka taɓa yaro ɗaya, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sai sun fito ɗaukar fansa. Don haka yaran gidan ke cin karensu babu babbaka, akwai su da tsanani akan yaransu mata. ‘Ya'yansu mata sun fi komai muhimmanci a gare su. Duk da ƙananan rigingimun cikin gida da ake yi, haka bai sa sun yi biris da rayuwar wata a ciki ba. Ko da yake ɓangaren yara ba su da matsala, suna matuƙar ƙaunar junansu, tunanin suna ba su cewar iskanci a gun namiji ado ne, don haka suke tsula tsiyarsu. Haka yasa hankalinsu ya fi karkata ga matan, suna ganin cewar in wani abu ya faru da su, abokan hamayyarsu 'yan cikin unguwa za su yi farin ciki matuƙa. Muka ce wannan tsatsauran ra'ayin duk 'yan unguwa da na nesa sun san babban gida akan wannan aƙidar. To sai abu na biyu da suka ɗauka kamar ibada shine auren gida. Duk bala'in mutum ba zai auro musu bare ba. Duk bayan shekaru 4 sukan zaɓa wa yaransu mazaje a cikin gidan ko su tsallaka wani gidan da suke da dangantaka ta jini da su. Muka ce Balkisu ita ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da aka taɓa aurowa bare a gidan, wadda take mata gatan autan kaka. Tsantsan amincin da ke tsakanin kaka da mahaifin Bilkisu ne ya sa kaka amincewa da auren, ko da yake za mu iya cewa tsananin son da kaka kewa autan nasa ne ya sa shi amincewa da zaɓinsa, amincewa da ta sanya samuwar ɓaraka a cikin gidan har kawo yanzu da suka hayayyafa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Malam Abdullahi shine ɗan kaka na fari, wanda ya daɗe da rasuwa, ba a daɗe ba matar shi mata bishi, to sun bar yaro ɗaya namijin, Mustapha. Mustaphan ya daɗe da aure da matarsa Farida, wadda take ƙanwa a gare shi. An yi rigingimu da yawa kafin Farida ta amince da auren. Sai Hamza shine ɗan kaka na biyu, yana da mata uku, Hadiza, Hauwa da Maryam. Yana da 'ya'ya da dama, cikinsu akwai Garzali, shine ɗansa na fari, ɗa ne ga Maryam. Yusuf shine ke bin Hamza, yana da mata biyu, Zainab da Binta. Ɗanshi na fari shine Anas, daga Zainab sai Rufa'i da Adamu ‘ya'yan Binta, Basma kuma ‘yar Zainab. Musa shi ke bin Yusuf, shi ma matansa biyu, Sadiya da Maimuna. Jazuli ne ɗansa na fari, sai Salisu da Husna. ‘Ya'ya ne ga Sadiya, sai Rabi'a da ƙannanta ‘ya'ya ga Maimuna. Amadu shi ke bin Musa, shi ma matansa biyu, Saratu da Asiya. Marjanatu ce ‘yarsu ta fari wacce take zaman zawarci yanzu haka, sai Yakubu da Ado da kuma Marliya. Autan kaka shine Abubakar, matarsa ɗaya ita ce Bilkisu, yaranta duka mata ne, Nasma da Yusra sai Fadima. Daga nan Bilkisu za ka tabbatar da mace ce mai hankali da haƙuri, gata da kawaici. Duk baƙin cikin da ake cunkusa mata ba za ka taɓa ganin ta nuna damuwarta ko a fuska ba ko a ji ta yi magana. Akan doke ta hana ta kuka. Abubakar ya sha aunawa ya ɗauki mataki, takan hana shi tare da tunasar da shi muhimmancin haƙuri. In ka ji ana magana ana ambato zuwo, to ba shakka magana ta ake. Wannan suna aka laƙaba mata ko a kira ta da CC Lagos, saboda mace ce ba ta wa gargajiyancinsu, takan zauna ta tsara wa kanta kwalliya don mijinta, komai nata ya fita daban.
Haka yaranta sun fita daban cikin yaran gidan. Duk wadda cewar yaran gidan mazansu da matansu kamar su ɗaya, sai dai yaran Bilkisu sun kere wa sauran. Yaranta farare ne, akwai su da kyau in ka ɗauki manyan idanun yaran gidan da suka ɗauko sai yalwar gashin gira, inda duk yaron da ka duba za ka same shi da cikar gashin gira. Gashi ya haɗe da ɗan uwansa, shi yasa wasu ke ɗaukar reza don rabe tsakaninsu. Sai dai ita Bilki ta hana yaranta yin hakan. Kundukuki kuma ya ɗoru akan yaranta, musamman ma Nasma, wadda ko magana take yi sai kaga kumatunta na lotsawa. Siririya ce gashi ba ta son yawan kallo. To tsarin gidan, yaran mazan da sun gama secondary school suke rufe boko, matan kuwa iyakacinsu SS1 ake musu aure, su ma ba kowa ne ke sa yaransa ba sai kana da ra'ayi. A cikin tsarin Nazma ita kaɗai ce ta ɗora daga primary, yanzu haka ajinta uku. Ita kan Basma tana gama aji shida ta daina zuwa ba don taso ba. Usna kuma alwashi Musa mahaifinta ya ci na cewar yaransa ba za su yi makaranta gaba da firamare ba. Wannan kenan. To tun daga nesa suka hango shi zaune a kan mota sanye da singileti da wando three quarters, fuskan nan a tamke. Wasu daga cikin jama'ar unguwar sun kewaye shi, kowanne riƙe da NEPA bill ɗinsa. Ahmed ya ɗan matso kusa da shi yana nuna masa babban gida. Sai yunkura ya duro daga kan motar. Kai tsaye yake ƙoƙarin tunkarar gidan. Suna da matuƙar hatsari ba, fitinar su ta zarce da kake tunani. Ahmad ya ce da shi. Ya yi murmushi, a kada ka damu. Kai tsaye nufi ƙofar gidan, ko ɗir bai ji ba a zuciyarsa. To shirin da gidan ya yi ne zai tabbatar maka da cewar jama'ar gidan sun yi nisan kiwo. Husna da Basmana ta saƙa da warwara ta yadda za su ɓullo wa 'yan NEPA. Nasma na zaune a gefe, ita dai bata ce komai ba. Husna ta cije yatsa. Shi yasa tun safe nake ji a jikina kamar wani abu zai faru. Sai kuwa Nasma ta ce, ai dole kansu yanke wuta, daman a rayuwa ba kullum ake cin galaba akan komai ba. Cikin ɗaga murya Basma ta ce, ai daman ke haka kike, yadda ka san ba jinin gidan nan ba. In muka bari aka yanke, ina tabbatar da cewa 'yan unguwa sun samu yadda suke so, dariya za su yi mana. Husna, leƙa ki gani, lamba 10 yana kusa? Suna nufin kakansu. Da sauri ta nufi sashensa. Ko bacci ta ga yana yi sai ta koma. Tsani suka kinkimo suka jingina shi a garu. Nasma, ke ce fa za ki hau. Cikin zare ido ta dube su, ni ba zan iya ba. Ai fa sai kin hau, komai sai dai mu mu yi. To ba ta son mita, don haka ta ɗana tsanin cikin rintse ido, jikinta na rawa. Sai da ta ji ta a ɗan sama sai ta buɗe ido tare da sauƙi wata ajiyar zuciya. To daga can ƙofar gida kuwa bai wani tsaya turo a bada bil ba, ya san ko ya yi hakan ba samu zai yi ba, da haka ya umarci sauran ma'aikatan su kafe tsani a jikin pole. Ya ɗauki flyer ya hau kan tsanin, ya ɗora flyer a jikin waya zai tsinke, kamar wanda aka ce ya ɗaga kai, karab suka yi ido biyu da Nasma. To cikin rashin sa'a ya riga ya datse wayar. Nasma ya faɗi sunan a ransa. Cikin zafin nama ta binciko wayar, hakan ya haddasa shigewar wayar cikin fatar hannun shi. Tsananin gigita ya sanya shi sakin tsanin gaba ɗaya ƙasa ya mugun dira, ya rintse ido yana jin wata irin azaba a hannun da ƙafa. Da gudu Ahmad ya ƙaraso ya durƙusa a gabansa. Ah, wai me ya janyo haka Bambi? Ido jawur ya kalli Ahmad, kada ka damu. Eh, zan riƙe kan ɗan miƙe. Yayi yadda ya ce, sai dai zogin da kafar ke yi ya zarce tunanin shi. Sai dai kuma takaicin abin da Nasma ta aikata masa ya fi zogin ciwo. Ɗab, ɗab ta sauko cikin tashin hankali da ɗimbin nadama, sai ta saki wayar ƙasa. Husna da Basma suka saki ihun munna.
Husna da Basma suka saki ihun munna, sai mu 'yan babban gida mun ci dubu sai ceto. Ihun nasu har ƙofar gida. To ganin Nazma da suka yi a sanyaye ya sa su tsagaitawa. Husna ta riƙo ta, menene kuma? Ta kasa magana sai ƙwalla da ke biyo kuncinta. Ta shiga girgiza ta. Ki buɗe baki ki magana, ko wuta ce ta jaki? Ta kaɗa kai. Na ji masa ciwo ya faɗo daga Paul, na shiga uku. Da Allah can banza, ni wallahi har kin faɗan man da gaba, to dan ya faɗo sai me? Basma ta duba ta yi hanyar fita. Kimanin mintuna 3 ta dawo a guje. Wasu na da gaske take, kin ga yadda hannun shi ke zub da jini kuwa? Nasma fa ta ƙara kiɗimewa. Ke ma dai Basma ya za ki dinga tsorata ta, kin fa san halinta muguwar matsoriciya ce. Ita ma ɗiba ta yi ta yi waje. Basma ta riƙo hannunta, taho mu je ki gani. Ta fincike hannun nata. Lalle za a sha babu ke. To shirin da ta ji ya yawa ya sa ta bin sawunsu, a soro ta makale tana leƙensu, tana kallon Ahmad na ɗaurewa Bambi hannu da hankaci, ya kuma ya riƙo shi suka shiga mota, sauran ma'aikatan suka ɗauke tsanin cike da jimami. Fuskan Nasma fa ta kasa ɓacewa a idanunsa, ya kasa laluba hukuncin da zai yanke. To, tun daga ranar da abin ya faru yake ta faman saƙa da warwara, don matakin da ya ga zai ɗauka sai ya ga wannan ya yi kaɗan. Ya ɗauko sigari ya kunna ya kai bakinsa, ƙwaƙƙwarar zuƙa ya mata har wutar ta tarar da leɓensa. Aisha wacce tuntuni ta daɗe da shigowa cike take da mamakin bauɗaɗɗen ra'ayi da kafiya irin ta Bombi, ta ƙarasa gare shi da sauri ta fincike tabar a bakinsa. Ta zauna cikin rashin kuzari, ya ɗago kai ya dube ta ido jajir, ya kawar da kai. Sai kai hannu tebur ɗin. Wata 'yar ƙaramar kwalba ya ɗauka, ta ƙara ƙwace kwalbar. E, gara da ka nuna min na daina musu da jama'a a lokacin da suke faɗin kana shaye-shaye. Idanunta suka ciko da ƙwalla. Ba zan ce miki bana sha ba saboda na kare kaina ko don tsoro ba. Sai dai zan ce miki ban taɓa sha ba, wallahi ban taɓa ba. Ta dube shi sosai, ta yadda da shi. Bambi mutum ne shi wanda baya son ƙarya, baya mu'amala da maƙaryaci. Ba zan yadda da kai ba, ba ka sha, me yasa yanzu kake ƙoƙarin sha? Eh, saboda in manta damuwar da ta jefa ni. Ba zan iya ɗaukar fansa ina cikin wannan yanayi ba. Tunanin rashin haka zai iya haifar min da ciwo. Sai ta kama hannunsa tana warware masa bandejin da ke naɗe a hannun, cikin yi masa nasiha. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene hankali, sai ce hankali shine juriya akan baƙin ciki, yin haka ga maƙiyi, barin mummunan zato, cire girman kai don samun farin jinin mutane, karɓar uzuri gurin da ka san babu gaskiya, haƙuri a inda kake da ƙarfin ramawa. Sai ta saki hannun tana kallon fuskarsa don ganin ko ya karɓi nasihar tata. Ai da kin adana nasiharki don tunin na daɗe da ɗaukar alƙawarin ɗaukar fansa. Mutum na ƙwarai shine idan ya alƙawari yake cikawa. In ko ya saba zai zama ɗaya daga cikin munafukai kamar yadda ya zo a hadisi. Duk hukuncin da aka ce za a ɗauka baka gamsu ba? Eh, ban yi ba, ba zan taɓa gamsuwa ba, na fi so na rama da hannuna. Wai shin me kake son aikatawa? Eh, ka tuna mace ce kuma yarinya ƙarama. Haka ba zai sa ka sassauta mata ba? Ka gaya min me kake tsammanin za ka yi mata? Yi murmushi mai ciwo. Eh, ni na barwa kai na sani. Fyaɗe za ka yi mata ko sawa za ka yi a yi mata? Don na san wannan shine ramako mafi muni. Mata yaya, kin fi kowa sanin bana zina, balle in yi tunanin aikatawa da kucaka ta tsitsiya irinta. Kai dai ka bi a sannu, kada garin neman gira a rasa ido. Yanzu ka shirya karɓar allura. To, ƙarfe 11 na dare unguwar ta hargitse saboda shigar bazatan da 'yan sanda suka yi, ku Ya shiga ta kai don tsira daga kamen basu ji ba basu gani ba. Sanadiyar haka jama'a da dama sun jigata, wasu kan karaya suka yi, yayin da wasu suka yi kwanto cikin babban kwalbatin da ke tsakiyar unguwar. 'Yan sandan sun yi nasarar cafke jama'a da yawa, sai dai wani abin takaici, yaro ɗaya ba su kama daga cikin yaran babban gida ba. Wannan masifa, wannan masifa ta shallake hankali. Dole in bar unguwan nan. Haya nake, ba gidan kaina ba. Ina dalili a ce gida ɗaya su ta jawo mutane bala'i don kawai suna takama da su ne suka kafa unguwar? Banda masifar rashin samun wutan NEPA da suka ja mana, sai sun sake janyo mana shigowar jami'an tsaro. Masifar ta kai, Allah ya wadaran wannan lalataccen gida. Wani dattijo da ya ɓoye kansa cikin turken awakai ke wannan mitar. Har aka wayi gari jama'a ba su iya runtsawa ba saboda tashin hankali. Aha, sai mu 'yan babban gida mun ci dubu sai ceto, a taɓo mu a taɓo bala'i, wannan shine takenmu. Ya Anas, koya ka ce? Susi ya faɗa. Susi shine yaron da ya fi kowa bala'i, mafaɗaci ne na gaske. Rufa'i ya shiga lissafo waɗanda 'yan sanda suka yi gaba da su da waɗanda suka sami karaya. Garzali ya ce, "A haba, hada Adahama cikin waɗanda aka cafke? Kai, amma na ji daɗi, daman na daɗe da ƙulla masa." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Anas ya ce, "Kan ubancan, ya kaga idon Adahama matsoraci a hannun hukuma." Suka sake ɗaukar dariya. Anas ya sake cewa, "Yanzu unguwar ta yi tsit tankan masu zaman makoki. Garzali, ɗauko rediyon nan ka sakar mana kiɗa, dole ne mu yi munna, mu suka so a kama, Allah bai tozarta mu ba, munafukai 'ya'yan zuwo. Yau da an kama wani a cikin gidan nan da kaji munna da rawar ƙafa." Kakana magana, Nazma ta katse su. "Kai, wannan lamba goman fa yana yawa. Ku zo Musa mu ji kalar tatsuniya yau," Aliyu ya faɗa. "Menene abin burgewa cikin abin da yaran ku ke aikatawa? In a tunanin ku zalunci shi ya zama abin burgewa? Ɗaukar haƙƙin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba shine abin alfaharin ku ko kuwa? Ina fajiye muku, ina tsoron sakayyar jama'ar unguwa akan yaranku. Ku tara yaranku ku yi musu nasiha, in ba haka ba da kaina zan miƙa su ga hukuma. Kun fi kowa sanin halina, ruwa ne kurme da ki babban zakara." A ɗaya ɓangaren take gaya wa ƙanwata, "Wai me kike nufi? Kawu ba lafiya, yaya Tasi'u ya dawo daga tafiya, duk baki je ba saboda kawai kina jinyar kanan miji. Wallahi ina jiye miki ranar ƙin dillanci. Eh, gaba ɗaya kin yi uwar watsi da kowa naki, kin riƙe kanan miji. Ina tsoron ranar tonon asiri saboda abun ya yi yawa." Sai ta ɗaga kai cikin kafiya tata da ido cikin ɗaga murya. "Ni yar uwa ke ce, ko ba komai masifar da kike zaza min ko maƙiyinki bai kamata ki jaza masa ba, ko don ba uwa ɗaya muke ba. Bawan Allah nan ɗanki ne, ɗan mijinki ne, me miki kika tsane shi haka da yawa?" Mami Amina cikin ɓacin rai ta fidda hannu ta tsinka mata mari. Sai ta miƙe tsaye tana huce, "Kar ki manta, inda ‘yan ubanci zan nuna miki da ban riƙe ki ba, da ban bar Muhsin ya aure ki ba. Kin san ina da ikon da zan hana, ina da ikon da zan ɓata ki kuma a amince. Wato har idon ki yayi tsauri saboda kin yi aure kin iya kashe fitila, kin san abin da na sani ko? To ai bara ki ji, har yanzu da sauranki. Na yi nisa don ni na san ciwon haihuwa, na san zafinta, mara mutunci." Aisha kawai ta riƙe kunci, idan ta ɗaya na zub da hawaye, ba zafin marin ya haifar mata da ƙwalla ba sai gorin haihuwar da ta yi mata. "Kuma ki tashi ki fice min daga gida, miji daɗi. Ki fice na ce." Sai ta miƙe tana sharar ƙwalla. Da ƙyar ta iya kai kanta gida, ta yi fakin a harabar gidan, ta fito gudu-gudu sauri-sauri ta faɗa babban sitting room ɗinta ta zube akan doguwar kujera. Kuka ta saki. Handset ɗinta ya shiga ruri kusan sau uku yana katsewa, sai a na huɗu ta ɗauka. Sunan bi ta gani, ta gyara zamanta cikin ƙoƙarin saita kanta ta latsa kore.
Matar yaya, ban san me ke faruwa ba, ƙafata fa ta kumbura. Hello, kin yi shiru? Kina bisa layi kuwa? Za ta yi magana kuka ya ƙwace mata, sai ta cillar da wayar gefe ta ci gaba da kuka. Cikin tashin hankali ya tura ƙofar yana ɗingisawa, yana jin wani irin raɗaɗi. Sai ta ɗago kai ta kiɗime da ganinsa cikin rawan murya. Me yasa za ka yi haka bayan an ce maka kada ka taka sai nan da sati ɗaya? Kana son lalata aikin ne? Ka gaya mun. Sai zube a kan kujera. Wa ya ɓata miki rai? Ta ɗaura fuska tana share ƙwallon fuskarta. Wannan ba huruminka ba ne, Bambi, kada ka tambaye ni. Hurumina ne, yaya baya nan, ni ne ke da alhakin sanin duk wata matsala taki, don haka ke nake sauraro. Sai ta taso ta matso inda yake, ta durƙusa tana mamakin yadda kafar tasa ta kumbura. Bombi, kana ficewa yawon ka ko shi yasa kafarka ta kumbura. To anan za ka ci gaba da zama har kafar taka ta ƙarasa warwarewa. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko ra'ayoyinku a.